La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Alhaji yana kare maganar ya bi hanyar da ke sada shi da ɗakin sa. Ya bar Doktor sake da baki yana kallon bayansa tamkar wani gaula. Tsawon mintuna yana juya zancen Alhajin kafin ya miƙe jiki babu kuzari. Ya fice daga gidan zuciyarsa tana ƙuna saboda har cikin ransa baya jin zai iya zaman aure da Badriya, ko neman aurenta da yayi a lokacin da za a aura mata Habu. Yayi ne kawai idan ceto rayuwarta daga tozarci, kuma ya ƙara lulluɓe sirrin da yake ƙoƙarin ɓoye wa Iya domin kare martabarsa da ƙimarsa a idanuwanta, waɗanda suka janyo take yi masa kallon wani ɓangare a cikin rayuwarsu. Kai tsaye asibiti ya nufa. Har lokacin Iya da Badriya barci suke yi, ba su farka ba, ba su ma san inda kansu yake ba. Bai jima ba ya baro asibitin zuwa gida, zuciyarsa cike da kishirwar ganin Basma, amma dole ya danne shauƙinta da ke ɗibarsa ya koma wurin matarsa. Daren ranar ya wanke dukkan wani tunani da ke a cikin ranta domin ya nuna mata babu komai a zuciyarsa dangane da laifin da take zargin ta aikata masa, amma gaba ɗaya tunaninsa da zuciyarsa suna wurin Basma da rikicin da Alhajin ya ɗebo masa bai shirya ba. Washe gari tun da safe ya nufi wurin Alhajinsa saboda su yi shawarar taimakon su Iya da ke ransa. Alhajin ya ji daɗi sosai, musamman da bai yi gaban kansa ba ya sanar da shi ƙudurinsa, kuma ya yi na'am da abin har ma da goyon bayansa akan al'amarin. Maraice Sakaliya, Doktor ya ɗauki wanka yana zuba kamshi ya nufi gidan su Adda. Faran faran suka gaisa cike da kulawa, sannan suka shiga hirar su Iya da taimakon da yake son yi musu idan an sallamo su daga asibiti. Basmatin da ta gaishe shi ta ci gaba da buga game ɗin da take yi a sabuwar wayar da Uncle Manaf ya bata. Bata sake tanka shi ba duk da zuciyarta tana kwaɗayin kallonsa, amma ta kasa. Amma tana jin an taɓo zancen su Iya ta fara kumbura fuska, musamman da ta ji abin da yake shirin aikatawa. Ta shiga aika masa harara, hawaye yana zuba akan fuskar ta tana sharewa ba tare ta tsoma kanzil a cikin maganar ba. Sai bayan ya tafi ne ta juye kwandon masifarta akan Adda domin tsabar haushinsa da ke ranta, ko sallamar da yayi mata ma banza ta yi da shi, bata ce masa uffan ba. Har ya fice yana murmushi. Cikin muryar kuka ta ƙurawa Adda kallo tana goge ruwan hawayen da ke sako mata da bayan hannu tare da zuƙe majinar kukan tana cewa, ni na rasa me yasa yake shishige musu Adda, shikenan shi ba zai iya rayuwarsa ba tare da ya kula su ba? To wallahi muddin bai daina kula su ba sai na daina yi masa magana. Su kuma munafukai sai bin sa suke yi suna nanike masa, shegu kwaɗayayyun banza tsinannu. Na rantse da Allah sai na ci uban yarinyar nan fitsararriya kawai muddin bata daina bin sa ba. Kuma in dai ya sake kula su daga yau babu ni babu shi Adda. Ta ƙare maganar cikin kukan da ya sa Adda sakin baki tana kallanta tamkar wata sakarya, cike da mamakin da ya cika mata ciki. Ta samu damar fazzar da abin da ke ranta da zuciyarta domin faɗa ta rufe ta da shi tuburan kamar ta rufe ta da duka tana cewa, wai ke wace irin masifaffiyar yarinya ce ke kenan, kullum sai kin janyo abin da zaki ke ganin kamar an yi miki laifi? To ina ruwanki da sabgarsa da dukkan wanda yake so ya taimaka? Ko kina da ikon hana shi aikin alkhairi ne? To baki isa ba saboda baki da wani matsayi a wurinsa, ballantana ki hana shi rawar gaban hantsi. Kuma ina roƙon Allah ya sa ma auren ta zai yi, ko zai huta da rashin mutuncin da kika shuka masa, mara kunyar banza. Ai wallahi idan ya aure ta sai na cire mata ido ɗaya. Idan ba masifa ba ina ruwansa da ita ne? Sai rawar kafa yake yi a kansu dan kawai ya bata min rai. Kuma wallahi ko ya bar su a yanda ya gansu ko kuma ni na daina kula shi gaba ɗaya. To ki daina kula shin mana, an faɗa miki idan kika daina zai ji haushi ne? Kin yi a banza yarinya, saboda yana da matarsa mai riri ta shi a gida, kuma zai ƙara da yarinya ko dan ya samu farin cikin da kika kasa bashi a baya, domin su tare su wanke masa bakin cikin da kika cusa masa bayan zaluncin da kika yi masa, kika sa aka zubar masa da ciki. Sannan ba ido ɗaya ba, ko yatsanta kika taɓa sai ya ɗauki mummunan mataki a kanki muddin kika yi gangancin taɓa masa budurwa. Idan banda na ce irin naki ma, ke da kike da aure me zai yi da ke a haka dukkin koma ɗaya? Ko ke baki gano baya son ki ba ne? To ki kiyayi kanki, kada ki nemi shiga hurumin da ba naki ba, saboda duk yadda yarinyar take shi yana son kayansa a haka. Kushe ta ko zuwar masa da tsarfa akan yarinyar zai janyo ke ma ya cire hannunsa daga cikin sabgoginki, tunda son kai ne aikinki, ba kya so kowa ya more shi sai ke kadai diyar lu'ulu'u da murjani. Haka kawai dan yana taimakon ki dan Allah sai ke kuma ki ce zaki hana sharawar gaban hantsi. Basma ta bare bakinta tamkar karamar yarinya ta dinga kuka sosai saboda tsabar haushin maganganun Adda. Bayan sun jefa ta cikin tafkin bakin ciki da zafin kishinsa da ke cizon ranta, Adda ta dinga aika mata harara tana ƙara yaba mata wasu zafafan maganganun har da dungure mata kai, sannan ta bar mata falon tana faɗin, ki ci kanki idan ke mai ya ce, amma ko kukan jini zaki yi ba zai fasa auren wacce yake so ba. Tsawon kwanaki 2 doctor yana tsaye akan su Iya har suka farfado suka gano inda suke.
Dama ita iya sharrin aljanunta ne, babu wani ciwo a jikinta sai nauyin da kanta yayi mata tamkar dutse. Kuma tunda aljanan suka sake ta ta dawo cikin hayyacinta, banda kuka babu abin da take yi. Hakan yasa ta dinga bin doctor da kallon tuhuma, duk da bakinta ya kasa tarasa da zancen kai tsaye kamar yadda zuciyarta take ingiza ta, domin a ranta tana jin koma menene ya faru da Badriya ba zai rasa masaniya a kai ba. Duk da har lokacin bata gama gazgata zancen rashin budurcin Badriya ba. A tunaninta ƙazafi ne aka yi mata, ita ma rashin son Habu ne ya janyo ta bujiro da sharrin ta yaɓa wa kanta. Shi ma doctor sai ƙoƙarin waskewa yake yana basar da zancen da iyar take yi masa akan musabbabin ciwon Badriya, saboda baya son jan zancen da tsaho. Sai Allah ya sauwaka da Allah sarki su kawai yake faɗa har ya gama duba su ya tafi. Bayan ya sa an kawo musu dukkan abin da ya saya musu wanda za su buƙata a cikin asibitin da ma wanda za su nema idan ya bar garin kafin ya dawo. Ya bar su da kulawar likitocin da ke aiki tukuru akan Badriya, wacce sanyi ya yi wa mugun kamu wanda ya haifar mata da pneumonia. Kwanansa 5 a Kaduna ya juyo, zuciyarsa cike da ɗokin gida tare da kewar rikicin Basma. Kwana ɗaya da dawowarsa aka sallami Badriya a asibitin. Kai tsaye ya yi musu jagora har zuwa gidan da ya kama musu haya a cikin garin da niyyar su yi rayuwa mai kyau irin ta birni, saboda burinsa na san inganta rayuwar Badriya, domin ko ta kan abin da suka baro a garin ma bai bi ba, saboda gudun su je a ƙara yi musu wulakancin da ya fi wanda ya faru. Suka shiga murna sosai har akan fuskokinsu. Zuciyar EFS ta dinga yi masa godiya da sa albarka har ta gangaro kan zancen da baya son ji. Domin bata yi ƙasa a gwiwa ba bayan ta gama jera masa addu'o'i yana amsawa. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi, sanin ta kira sunansa kamar yadda ta ji mafi akasari suna faɗa yayin kiransa. Dabta, ina son ka faɗa min gaskiya tsakaninka da Allah ba tare da ka nemi ɓoye min komai ba. Me ka sani dangane da lalacewar da ake ƙaƙabawa Badriya? Shin da gaske ne an lalata mata rayuwa kuma har ta yi ciki a cikin birni? Shiru ne ya ratsa tsakanin maganarta kafin ya sauke ajiyar zuciya mai sauti ya gyara zamansa, kansa a duke ya fara bata haƙuri tare da wa'azin ɗaukar ƙaddara mai kyau ko akasanta. Sannan ya ɗora zancen da cewa tabbas abin da kika tambaya duka ya faru. Ƙirjin iya ne ya shiga dukan lugude kafin hawaye ya fara sauko mata akan fuskarta wani na bin wani. Ta ci gaba da sauraron doctor, zuciyarta na suya kuma tana jin kamar daga shi har Badriya ta rufe su da duka. Yace amma ki yi haƙuri ki kalli abin da ya faru da kyakkyawar fahimta, saboda ƙaddara ce kawai ta riga fata. Amma sakacin yayanta da wautarta duka su ne silar faruwar komai. Duk da cewa ni ne tsani, babu shiri ta kai kallonta gare shi cikin tsananin tashin hankali. Bakinta yana rawa, ta fara nuna shi da hannu tana cewa, kai ne fa kace, kana nufin kai ne ka lalata min Badriya? Nan take ta rushe da wani irin kuka wanda ya ƙara ɗagawa doctor hankali. Ya shiga ruɗin da ya haifar masa da gumi. Bakinsa yana rawa ya fara rantsuwar ba shi ba ne, abokinsa ne. Sannan ta rage kukan da take yi tana girgiza kai cikin ƙunar rai tace, ban yi zaton zan same ka a cikin marasa gaskiya ba, kuma ban taɓa tunanin za ka yi wa wata haka ba, ballantana Badriya. Amma na kasa yarda da kai da kalolin rantsuwar da ka yi min akan babu hannunka wurin salwantar da budurcin Badriya. Me yasa za ka yi haka dabta? Bayan na zaɓe ka a matsayin ɗana, sannan na ture Bello daga jikina saboda nagartarka ta fi tasa a fili ninkin balinkin. Me yasa za ka saka mini shakkunka a raina bayan na gama yarda da kai 100%? Ya ce ki yi haƙuri iya, ni kaina na kasa yafe wa kaina akan abin da ya samu Badriya. Dalilin da yasa na shiga rayuwarku kenan, saboda na rage muku zafi da mugun taban da Farhan ya bar wa zukatanku. Wane ne shi? Ta jefo masa tambayar cikin sauri tare da kafe shi da jajayen idanuwanta na kuka. Sai da ya haɗiye yawo a makoshinsa sannan ya fesar da iska a bakinsa ya ce, Farhan abokina ne kuma a Kaduna yake zaune. Daga nan ya kwashe dukkan abin da ya sani ya labarta mata komai. Iya ta fashe da wani sabon kuka da ya ɗauki lokaci har tana jan numfashi. Dr. Saddam ya shiga ban baki da kwantar mata da hankali akan zai sa a yi wa Badriya aikin da zai dawo da mutuncinta sabo fil, kuma ya yi mata alƙawarin tsayuwa kai da fata akan karatunta har sai ta zama ma'aikaciyar jinya kamar wasu matan da ta gani a asibiti waɗanda suka yi ta ɗawainiya da su kafin a sallame su. Kuma ya jaddada mata cewa zai nemo wa Badriya mijin da zai riƙe ta tsakani da Allah, wanda ba zai taɓa yi mata gori ba. Zantukansa sun faranta mata rai ainin, amma ta kasa cire shigar saurin da haushin da ke ranta. Hakan yasa ta kasa farta masa koda kalma ɗaya, sai shara hawaye take yi jefi-jefi tana zuƙe majinar kuka. Badriya ta zo gaban su ta durƙusa, ita ma hawayen yana mata fareti akan fuskarta. Ta fara magana cikin sanyin jiki ta ce, ki yi haƙuri iya, yayi dakta babu ruwansa a cikin abin da ya same ni, ni ce mai laifi duka, saboda ni na ba da rata har aka zalunce ni. Ke ma ƙaddarar ki ce kawai ta zo da hakan, amma insha Allah daga yanzu zaki fara sabuwar rayuwa. Fata ne kawai ki nutsu, ki yi abin da ya kai ki, har mu ga abin da Allah zai wanzara gaba. Ta ce to yaya dakta, na gode sosai, insha Allahu ba zan sake kula kowane namiji ba a duniya. Kuma Farhan sai Allah ya saka min a kansa, na gani da idanuwa na kafin na mutu. Daga haka ya dinga dora ta akan hanyar gyara.
Rayuwarta tana kwashe karatunsa, amma har ya bar gidan Iya bata sake cewa da shi komai ba, illa kallon da take bin sa da shi lokaci bayan lokaci. Bayan fitar sama, Badriya ta so janta da hiras dan tattauna maganar, amma ta yi biris da ita tamkar bata wurin. Dole ta miƙe ta shige ɗakin da aka ware mata, ta faɗa kan sabuwar katifar da ke malale a filin ɗakin. Zuciyarta a cike da jin haushin kanta tare da tsanar Farhan a kowane bugun numfashinta. Bayan watanni 2, abubuwa da yawa sun faru. Na farko, Basma ta shiga makarantar Islamiyya ta matan aure, direban Adda ne ke kaita, kuma shine yake dawo da ita a ƙarƙashin shawarar doctor wacce ya baiwa su Adda, kuma yake tunanin ta wannan hanyar ce kaɗai za a taimaki rayuwarta. Ko babu komai za ta san yadda za ta gyara inda ta yi kuskure kuma ta inganta ibadarta, saboda tunda ta dawo gidan Adda sallah ba ta wuce ta. Amma a tashin farkon zamanta a gidan Adda ta gano kotan kurciyar da take yi a matsayin sallah. Tun tana koya mata ta lalama ba ta ɗaukar darasin, har ta koma bi da ita ta hanyoyin gyaran dole ko don kaucewa faɗan da take baibaye ta da shi. Idan abin yayi mata daɗi ma har haɗa mata take da duka. Aka yi dace makarantar da take zuwa tana kwashe abin da ake koya mata, dan wani lokacin ma har rubutawa take yi a jikin littafi gudun kar ta manta abin idan aka tambaye ta. A ɓangaren su Iya ma, Badriya ta fara zuwa makaranta. Doctor yayi mata cuku-cuku an ajiye ta aji 3 na sakandare. Kuma babu laifi tana kamawa kuma ta nutsu sosai, ko magana sai ta kama dole take yi. Kuma ya nemo mata dan mashin ɗin da zai riƙa kai ta yana dawowa da ita gida, duk bayan sati 2 yake biyan sa. Iya ma ya bata jarin kosai da kunu, ta saki jiki tana ta sana'ar ta babu sanya, saboda dama can sana'ar ta kunu da kosai ne a garin su. Amma idan su Badriya suka laƙume jarin sai ta ja lokaci bata haɗa kuɗin ba. Wannan damar da ta samu kuma ba ƙaramin daɗi ta ji ba, saboda sannan a hankali aka fara sanin ta a unguwar. Alhaji Abubakar kuwa yawan addu'o'in da yake yi wa Baba Gana da niyyar Allah ya bayyana shi idan yana raye. Kwatsam wata rana wani yayi sallama da Alhajin a ƙofar gida. Bayan sun gaisa ya nemi Alhajin ya bashi wurin zama. Akwai muhimmiyar magana da ta kawo shi wurinsa. Cike da mamaki ya kai shi falonsa suka zauna. Shirin ɗan lokaci kafin mutumin ya gyara murya ya ce, "Sunana Uzaifa, amma mutane sun fi sani na da Uzi. Na san baka san ni ba, ni ma na san ku ne da labarin ku a sanadin Jalila." Jalila, Alhaji ya hanzarin faɗin maganar cike da mamakin jin sunanta a bakinsa. "Eh, ita faranka ya daɗe, matar ƙaninka Baba Gana." Shi ma ya bashi amsa cike da tabbatar masa da ita ɗin dai wacce ya sani. Sannan ya gyara zamansa tare da gayyato wata sabuwar nutsuwa ya yafa wa kansa, saboda gaba ɗaya a ruɗe yake a tsorace sanadiyyar abin da ke cizon ransa, kuma yake so ya farzar ko zai sauke nauyin da ke kansa. Ya ce, "Na san Jalila sama da shekara 10, kuma akwai alakar sirri da ke tsakanina da ita wacce babu wanda ya sani daga Allah sai mu da muka aikata." Cikin sanyin jiki Alhaji ya dinga jinjina kai alamun gamsuwa da zancensa tun kafin ma ya farzar. Uzi ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi sannan ya ce, "Yar Baba Gana Basma, dukkan abin da ya faru gare ta da ni aka haɗa komai, saboda ni Jalila take sakawa ina yi mata aiki cikin sirri har zuwa lokacin da burinta ya cika suka bar Najeriya. Domin hatta asirin da ta yi wa Baba Gana da yarsa ni nake karɓo mata shi na kai mata, kuma ni ta tura har ƙauyen da yarinyar ta yi aure na binne wasu layoyi da wasu abubuwan da za su saka yarinyar kwaɗayin zama da ɗan ƙauyen, ta yanda duk tsanani ba za ta iya rabuwa da shi ba. Sannan ni ta tura na kai yarinyar gidan da ɗan ƙauyen yake a daren da aka sallamo yarinyar daga asibiti, kuma ni ne na jagoranci sayar da gidan Baba Gana cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Amma duka na yi hakan ne bisa umarnin da take bani da sunan za ta biya ni." "Kenan bata biya ka ba, shi yasa ka zo ka tona mata asiri?" "Eh, bata biya ni ba kamar yadda ta yi min alkawari, amma ba wannan dalilin ne yasa na zo na bayyana wannan rufaffen zancen ba. Kawai kwana biyun nan na kasa samun natsuwar zuciya ne. A duk lokacin da na tuna abin da ta sa na aikata, ina jin zuciyata cikin kuncin da nake jin idan ban fasa rababban kwan ba zan iya mutuwa, saboda ko barci bana iya yi wallahi. Duk juyin da na yi sai na ji kamar zan mutu, kuma na yi ta kiranta tsawon lokaci amma bana samun ta a layin da muke magana. Yanzu haka wani abu nake ji yana yawo a jikina wanda duk lokacin da ya tsaya sai na ji kamar an gatsa min haƙora a wurin. Don Allah Alhaji, ku zo mu je na nuna muku inda na binne abubuwan da na kai ƙauyen nan. Da hannuna zan ciro su, ko da hakan zai zama ƙarshen numfashina. Saboda lokacin da na yi mata barazana zan lalata dukkan abin da ta sa na aikata, cewa ta yi da ni muddin na taɓa su to ƙarshen numfashina kenan. Ni kuma ko da zan mutu ba zan fasa abin da na yi niyya ba a yanzu, saboda na gaji da azabar da nake ciki, na gaji rashin nutsuwar da nake ciki tsawon kwanaki. Dan Allah Alhaji, ku zo mu je, wallahi cizo na ake yi." Ya ƙare maganar cikin ihun faɗin wayyo.
Allah na, bayan ya zabura daga zaunan da yake yana sosa gefen wuyansa. Alhaji kallo kawai ya dinga bin sa da shi tsawon mintuna kafin ya tashi daga kishingiɗan da yake yi tun lokacin da Uzi ya fara kararo bayani. Nemo wuri ka zauna sosai, abin da Alhajin ya faɗa kenan cikin wata matsananciyar damuwar ta bayyana kanta cikin sautin muryarsa. Uzi yana sosa wuyansa ya zauna, amma gaba ɗaya ya firgice. Idanuwansa a zare ya sake zabura a ruɗe yana faɗin, wayyo Allah na, dan Allah Alhaji ka taimake ni, ka tashi mu je na ciro kullin da na binne. Wallahi na gaji da abin da nake ji, gara na mutu da wannan azabar da nake sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ya saki ihu yana ƙoƙarin fita a falon da gudu. Alhajin yayi hanzarin miƙewa ya damƙo shi, fuskarsa a haɗe ya ce da shi, a ƙauyen a daidai ina aka binne abubuwan? Bakinsa yana rawa yayi masa bayanin daidai inda ya kai surkullan. Sannan Alhaji ya ce to ya je ya ciro su ya kawo masa, amma shi babu inda za shi. Uzi ya fice falon da gudu har yana cin tuntuɓe. Sannan Alhaji ya koma mazauninsa ya zauna. Murmushi akan fuskarsa ya kira wanda ke kawo masa labarin su iya a can ƙauyen. Kai tsaye ya sanar da shi zuwan Uzi tare da bayanin inda zai je don ya isa wurin tun kafin ya je, kuma ya kula masa da shi da dukkan wani motsinsa kafin ya baro garin. Sannan ya sauke wayar yana ci gaba da murmushin samun nasara akan ƙoƙarin da suke yi tuƙuru tsawon kwanaki domin cimma kyakkyawar manufar da suke fata. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,